Ƙashi. To dubban mata dai sun fito zanga-zanga a jihar Kano Dabo dangane da nuna ƙorafinsu akan tsige gwamnan jihar Kano, watakan Abba Kabir Yusuf. Duk da dai kuma hana zanga-zanga wanda aka yi, wanda aka baza jami'an tsaro dai a jihar Kano Dabon. To masu sauraron mu, za mu so dai ku gyara zaman ku tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarmaku da idan wannan shine shigowar ku wannan tasha ta mai albarka na farko, da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne dai zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a kodayaushe da zarar mun ɗaura su. Kana kuma ku danna mana like mu ma, domin ma hakan ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen shiga lunguna da saƙuna ta da kuma nemo muku rahotanni da ɗumi su. Kana da ƙarshe kuma masu sauraron mu, za mu kawo muku magana wanda shehin malamin nan watakan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi, tare da kuma wani gagarumin taimako wanda ya yi akan ƙasar nan ta Falasɗinawa da kuma wasu miliyoyin kuɗaɗe wanda ya ɗauka ya bada. Masu sauran mu, ga cikakken rahoton. To aƙalla dai a jihar Kano Dabo mata sama da 1000 ne suka fito zanga-zanga a kan titunan garin Kano domin nuna rashin jin daɗinsu game da hukuncin shari'ar Kano wanda aka yi. A wani rahoto wanda gidan jaridar na The Guardian ta kawo, inda take cewa matan sun yi tir da yadda alƙalan kotun ɗaukar ƙara suka tsige gwamna Abba Kabir Yusuf. Waɗannan mata sun riƙa yawo kan tituna suna rera waƙoƙin gwamna Abba Kabir Yusuf, suka nufi babban ofishin jami'an 'yan sanda. Matan sun gabatar da wasiƙu da saƙonni na rashin na'am da hukuncin shari'ar zaɓen Kanon Dabo inda aka tsige Abba Gida Gida. Kamar yadda jarida ta ce, wannan ne karon farko da mata za su yi dandazo a kan titina suna neman a tabbatar da nasarar NNPP a zaɓen gwamna wanda aka yi. Sai dai wata mata mai suna Hajiya Rabi Hotoro ta ce abin da ya jawo zanga-zanga shine kira ga masu ruwa da tsaki da su yi wa mutanen Kano adalci. Magoya bayan Abba sun zargi alƙalai da yin son kai saboda a rusa nasarar NNPP. Aka ce Nasiru Yusuf Gawuna ne halastaccen gwamna. Da 'yan jarida suka hira da wata mata mai suna Amina Adamu Suleiman da ke zama a Kano, ta shaida sai dai a kashe su a wajen kare martaba Abba Gida Gida, da take cewa sai dai a raba mu da numfashinmu akan ƙuri'ar da muka ba Abba, babu gudu babu ja da baya. Haka zalika da muka bibi gidan jaridar na ita ma ta Punch, ta ce a garin Ibadan da ke jihar Oyo masu ƙaunar Abban Kano su ma sun fito zanga-zanga filin wasa na Lekan Salami. Masoya da 'yan Kwankwasiyya sun fito ne na ihun Kano Abba suka zaɓa, inda suka yi Allah wadai da kotun ɗaukaka ƙara. Amma kafin nan dai masu sauran mu, kamar yadda muka labarta muku tun farko, kun ji cewa magoya bayan Abba Kabir Yusuf da 'yan Gawuna has arrived ba su iya fita zanga-zanga ba kamar yadda suka shirya a ranar Asabar. 'Yan siyasa dai da magoya baya sun yi niyyar yin addu'o'in zanga-zanga wanda kuma dai aka ci a kan su tare da kuma zuba jami'an tsaro. To sai dai mu ta fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala dai ya sa mu dace, amin. To a gefe guda kuma dai masu sauran, babban malamin musuluncin nan kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da gudunmawar naira miliyan 100 domin tallafawa mutanen Falasɗinawa da Isra'ila ke yi wa yaƙin mamaya. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da gudunmawar ce lokacin da aka karanta masa wasiƙar da halifan Sheikh Ibrahim Inyas, Khalifa Ibrahim Abdul Hamid Mahi Inyas ya rubuta wa dukkan almajiran Shehu Ibrahim cewa su taimaka a tara dala miliyan 1 da ya ce za a baiwa Falasɗinawa a yaƙi ta gayyara wadda aka yi musu. Takardar wadda kakakin Shehu Mahi na Najeriya kan Sayyadi Ibrahim Ɗahiru Bauchi ya kawo, an umarce shi da ya haɗa kan duk almajiran Shehu Ibrahim su taimaka a haɗa wannan kuɗi. Da yake ƙaddamar da asusun, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da gudunmawar naira miliyan 100 inda ya buƙaci jama'a su cika saura miliyan 90, saura miliyan 900 da ya rage. Haka zalika kuma shehin ya ce kada gwiwar kowa ta yi sanyi, kowa ya iyakacin ƙoƙarinsa don ganin ya ba da gudunmawa don a ƙara wannan kuɗi. Da yake ƙarin haske, Sayyadi Ibrahim Ɗahiru Bauchi ya ce aƙalla kowane almajirin Shehu Ibrahim ya kamata ya ba da dala Amurka 1, kwatankwacin naira 120,000 kenan. Sai ya yi kira ga dukkan musulmai, musamman 'yan Tijjaniya, da su yi ƙoƙarin bayar da nasu taimako ta asusun banki na Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Foundation, wanda kuma suka saka Account number da kuma komai da komai. Da ƙarshe dai Sayyidi Ibrahim ya ce abin da ya kawo wannan magana shine Shehu Mahi ya halarci taro ne a ƙasar Murtaniya inda aka fayyace halin da Falasɗinawa suke ciki, kana kuma da sun tabbatar da cewa ana ikirarin a taimaka. To masu sauran mu, Ubangiji Allah dai ci gaba da kare su ya kuma kawo mana agaji. Mu ma masu sauran mu, an nema mu ƙarshen wannan rahoto wanda muke ɗauke da shi a halin yanzu. Masu sauran mu, za mu so dai mu ji ra'ayoyinku. Mun gode.